Assalamu alaikum kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma. A inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. A sha sauraro lafiya. Yara da Dukiya Episode 4. To, irin shirin da aka fara koya muku kenan? An kasa cin yaƙi da ni, shine aka fara bi ta kan yarana ko? Ya furta cikin sanyin jiki tamkar wanda ƙwai ya fashe masa a cikinsa. Ga mamakin kowa, juyawa Alhaji Mai Bataliya ya yi cikin sanyin jiki bayan ya ƙare wa Abubakar kallo sosai. Ya yi mamakin abin da ƙaramin ɗansa ya yi a yau. Ya ga ƙarfin hali irin na yaron matuƙa. Hakan ya sa shi rasa abin cewa, sai ya hau ƴar kame-kame. Duk da yana jin Surayya na faman yada mishi magana mara daɗi, amma bai bi ta kanta ba, sai ma barin gidan da ya yi gaba ɗaya. Maman yara ce ta miƙar da Abubakar. Me yasa kai haka? Yanzu ka kyauta kenan? Wa ya gaya maka cewa idan manya na magana ana katse su a sa musu baki? Ta ƙarasa maganar yayin da take ƙoƙarin nuna mishi kuskuren shi. Guntun ruwan hawayen da ke idanunsa ya goge yana shirin magana, ya ji ta riƙo hannunsa. Kada ka ce min komai, na san komai, kuma Allah na sane da komai. Shi ne kaɗai zai mana magani. Ta furta cikin ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Na sarki, uwa ta gari. Abin da ya faru bai sa Alhaji Mai Bataliya yin sanyi ba. Asali ma, tun a ranar ya watsar da lamarin Abubakar, ya danganta hakan da rashin kunya da kuma yarinta. Hakan ya sa ya ci gaba da shirinsa, sai dai kuma ranar ɗaurin aure, bayan ango ya sha wanka da manyan kaya yana faman zuba ƙamshi. Wajen da ya aje kuɗin sadakin ɗaurin auren nasa ya nufa. Nan fa kuɗi suka ce ɗauke mu a inda ka ajiye mu. Babu kuɗi, babu alamar kuɗi, ko sama ko ƙasa. Tas ya zazzage akwatin kayan sawansa da ya ajiya. Tsabar tashin hankali sai da ya jiƙa babbar rigarsa da zufa kaf. Yayin da hankalin jama'ar gidan idan ya yi dubu ya tashi. Faɗa yake yana kumfar baki tamkar zai ari babu. Sai ka ce ba sabon mahaukaci. Hakan ya dawo. Mahaukacin ne ma, tunda bai da inda zai kuma samun wasu kuɗin da zai biya sadakin. Abubakar ne zaune a cikin motar da za ta kai shi bariki, babban birni, Kaduna, garin gwamna. Babban burin shi yana gab da cika. Burinsa na farko bai wuce yin rayuwa a babban gari irin Kaduna ba. Burinsa na biyu kuma bai wuce ya yi kuɗi ta kowace hanya ba. Sanin ba zai taɓa samun sauyin rayuwa ba a gurinsu ya sa shi barin tushensa, mahaifarsa da kuma danginsa. Bayan ya yi wuf da sadakin mahaifinsa a matsayin kuɗin guzuri da kuma kuɗin mota. Babu alamar nadama ko tsoro a tattare da shi, duk da kasancewar bai san kowa ba a garin, asali ma bai taɓa barin garinsu da sunan tafiya ba. A tasha aka sauke shi, a nan kuma tasha ya samu masaukin shi. Tuni ya yada zango da yara matasa sa'anninsa. Ba su da wani wajen kwana a lokacin sai a ƙarƙashin gadar Kawo. Tuni ya fara bin sa'annin shi wajen fafutukan neman abin da za su samu cikinsu. Sana'ar dako ya fara yi daga farko. Tuni 'yan dakon da ke tashar suka sa shi a gaba da ƙananan maganganu, ganin aikin wahala ne kuma ba wani samu ake yi ba, ya koma yi ma wata mai abinci a tashar shara da wanke-wanke. Shi ma dan dole ya bari saboda masifa da hantarar shi da mai abincin take yi a kan abin da bai kai ya kawo ba. Tun daga lokacin Ya fara nadaman barin gida, amma wani sashi na zuciyarsa na tausasa shi akan ya yi haƙuri, arzikinsa yana nan. Hakan ya sa ya ɗauki alwashin ko zai mutu da wahala sai ya yi kuɗi zai koma garinsu. Ba zai taho a ƙasƙance ba ya kuma koma a ƙasƙance. Ba don ya so ba, sai don a kan dole ya sa ya fara bin wasu abokanansa neman ledan pure water a bola. Irin manyan bololin nan da duk inda suka san za su samu ledan pure water, idan suka tara leda 100, akwai inda suke kaiwa su sayar da su a kan ₦20. A iya kuɗin abincin kwano ɗaya kenan, shi ma garau-garau. Shi da yake neman kwano uku na abinci, ta ya zai iya rayuwa da ₦20 a matsayin kuɗin aikin da ya kashe wuni guda yana yi? Idan haka ne to, masu kuɗin su taya suke tara kuɗin? Shi ne tambayar da ke faman kaiwa da kawowa a cikin kansa. Yaro, baka san cewa neman kuɗi da wahala ba? To, bari mu ci gaba. Mr. Frank shi ne wanda yake siyan ledan pure water a hannunsu. Hakan ya sa duk yamma misalin ƙarfe 5 suke tsayawa a wata matsayarsu, kowanne da tarin tilin ledojin ruwa na saidawa. Haka zai zo cikin madaidaiciyar motarsa ya karɓa tare da biyan su kuɗin da bai kai ya kawo ba. Shi ma sa shi ake yi ya nemo yara ya sayi ledan a hannunsu. Idan tafiya ta yi tafiya kuma sai a canza ma wasan salo. Asalin aikin ba na leda ba ne, kawai dai suna so su sami yara mabukata sosai ne domin cimma wani burin nasu. To, bari mu ji. A natse yake karantar yanayin ƙwazon kowannensu, hakan ya sa ya tantance guda 10 cikin masu kawo masa ledojin, ciki kuwa har da Abubakar. Haka kawai ya ji yaron ya shiga ransa fiye da sauran yaran saboda yadda bai da tsoro ko kaɗan. Namiji ne sosai irin yadda suke so. Sallamar sauran yaran ya yi tare da gayyatar su Abubakar da abokansa da aka zaɓa. Za mu je da ku wani gida, akwai maganar da za mu yi da ku. Magana ce mai matuƙar muhimmanci wanda za ta gyara yau da gobenku idan har kun yi abin da ya dace. Ya furta yana ƙare masa kallo sosai. Ku sha kuruminku, arzikinku ya zo. Ba tare da ɓata lokaci ba suka bi shi cikin matuƙar murnan jin za su samu manyan kuɗaɗe. Allah shi kyauta. Wani matsakaicin gida ne a unguwan Ganye mai ɗan ƙaramin gate. Ko da mai gadin gidan ya buɗe musu ƙofa, kai tsaye falon gidan suka nufa tare da Mr. Frank. Dattijai ne guda biyu Hausawa cikin shiga ta alfarma, masu kuɗin gaske. Gefen kafet ɗin da ke gurfane a tsakar falon suka zauna, suna faman zara idanuwansu, sai buga tsamin rana da datti suke. Kun san aikin da za ku yi mana, Alhaji Musa? Kasancewa shi ne babba a jagoran tafiyar ya fara magana kai tsaye cikin izza. Bolar shara muke so ku dinga bi kuna nemo mana lalatattun pampers ɗin yara jarirai da kuma audugar mata na al'ada. Subhanallah. Alhaji Musa ya furta yana karkaɗa ƙafar shi ta dama hankalin shi kwance. To, pampers ɗin yara kuma? Ku yi mai da shi? A kan me za mu samo muku najasa? Na ma ɗauka wannan karan za ku ce kuna son mu nemo robobi ne? Ikon Allah! Abubakar ya furta haɗe da girgiza kansa cikin mamaki. Ba biyan ku za mu yi ba? Ko kyauta za ku yi ne? Ina ce biyan ku za mu yi, idan ba za ku iya ba, a nemo wasu kawai, in ji Alhaji Musa ya furta cikin fushi yayin da ya kalli Mr. Frank. What am I seeing? Na ɗauka yaran sun waye ai, ya ƙarasa magana muryarsa na nuna rashin jin daɗinsa. I'm sorry sir, bari in musu bayani sosai.
Mr. Frank cikin rawar jiki ya zaro rafan 'yan dubu-dubu ya miƙa ma kowanne guda ɗaya. Ku fara riƙe wannan tukunna kafin in muku bayani. 'Yan samari, kamfanin auduga za mu buɗe, shi yasa muke so mu samu tsofaffin auduga na yara da na mata, mu gyara su su koma sabo. Yanzu an samu ci gaba fiye da yadda ba kwa zato. Komai na da amfani, hatta zubar da bola, domin ita dukiya ce, sai wanda ya san sirrin sarrafa ta zai san darajarta. Ya ƙarasa maganarsa bakin shi ɗauke da guntun murmushin samun galaba a kansu, ganin yadda suka tsure dukkansu. Babu wanda ya taɓa riƙe 20,000 na kansa. Sai gashi daga aikin ₦20 a yini guda, kowannensu ya tashi da 50,000 daga sama. Lallai dare ɗaya Allah kan yi bature. Katse yayi yana furta, "Kun gamsu yanzu ko da sauran ƙarin bayani?" Nan da nan suka amince masa. Duk da dai wani sashen zuciyar Abubakar yana tantama da sabon aikin da suka samu, wanda za a dinga biyan su kuɗi mahaukatan kuɗi, sai dai ba zai taɓa hana kansa karɓa ba, tunda kuɗin su ne silar zuwansu bariki. Allah shi kyauta. Tun daga lokacin labarin rayuwarsu ya canza. Bayan 'yan shekaru kaɗan abubuwa da dama sun faru sosai, ciki har yadda suka kuɗance, musamman ma Abubakar da ya kasance mai matuƙar ƙwazo ga farin jini da dabara a cikin abokan aikin nasa. Abubakar ya fi zama zakarar gwajin dafi, domin ya fi kowa kawo pampas da kuma audugar mata fiye da kowa. Hakan ya sa ya samu babban matsayi a wajen ƙananan shugabannin nasu. Da tafiya ta yi tafiya, tuni aka fara koya musu yadda za su sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen damfarar mutane. Ana koya musu ilimin technology. Har da malamai na musamman aka samo musu. Aka ware wata makaranta mai zaman kanta a wani katafaren gida da ya zama mazauninsu a halin yanzu. Sun tashi daga yara 'yan tasha marasa gata sun koma shahararrun masu kuɗi, masu kuɗin ma isassu wanda suka isa suka kai. Sun waye fiye da zaton mutane, sun goge, kuɗi ya samu ga kuma ilimi, sabuwar rayuwa, sabuwar duniya. A haka aka ci gaba da hora su har sai da suka cimma wani babban matakin da ake so su kai kafin a ƙaddamar musu da second assignment ɗinsu, wanda yake shiga ƙungiya sosai ta yadda za su ƙara ƙarfi tunda sun isa sun kuma kai matakin da ake so. Sun kai lokacin da za su fara kawo ma ƙungiyar manya-manyan kuɗaɗe tunda sun horu iya horuwa. Hakan ya sa suka kama ƙazamin aikinsu babu kama hannun yaro. Kai, a halin yanzu ma hatta kai ta kawo su kansu suna da yaran da suke musu aiki a cikin unguwanni, musamman ma da daddare ko kuma bayan sallah asuba. Tarko suke sawa musamman akan mata da yara ƙanana masu kwaɗayin duniya, matasan 'yan mata. Kai, har da ma wasu matan auren suna samun dama, sai dai ki ji an tura ki a lungu ko kango ba don a yi lalata da ke ba, sai dai don ki ba da pad ɗinki wanda da shi suke mugun baƙin tsafin da mace kai iya rasa ranta, ko kuma ki kasance mara sa'a a rayuwa, ko kuma su cinye miki ƙwan haihuwarki gaba ɗaya ta yadda ba za ki taɓa haihuwa a duniya ba, duk don samun ƙazamar dukiya. Wa iyasu billah. Bayan shekaru, haɗaɗɗen kyakkyawan matashi ne sanye cikin shigarsa ta izza da kuɗi. Sanye yake a cikin dakakkiyar ɗanyar shadda gezna sky blue color. Sai faman ɗaukar ido yake, yana zuba ƙamshi ta ko'ina tare da taimakon farin lallausar fatarsa da ke ƙara hasko asalin kyau da kwarjininsa. Tsintsiyar hannunsa na ɗaure da tsadaddan agogon shi wato Rolex, yayin da ya murza hular ƙube bisa kansa. Sak Ya fito a cikakken tsayayyen namiji maji daɗin kuɗi a duniya. Cikin takunsa na ƙasaita, idan baka sani ba za ka iya rantsewa yana da jinin sarauta a jinin jikinsa, saboda yadda yake mugun jin kanshi. Harabar ajiye motarsa ya nufa, kamar da yadda ya zata, direbansa ya kamata yana tsaye a gaban haɗaɗɗiyar motarsa wacce yake shirin fita da ita a yau, yana jiran fitowar ubangidansa. Tun da ya hango shi, cikin sauri haɗe da girmamawa ya buɗe mishi bayan motar, inda ya kame a gefe guda, sanyin AC na faman ratsa shi. Tada motar direban ya yi yayin da mai gadi ya wangale musu makeken gate ɗin gidan gaba ɗaya. Babban gida ne kuma yana cikin manyan gidajen shi na alfarma. "Ranka shi daɗe, ina muka nufa?" Cikin girmamawa Bello direba ke tambayar ubangidan nashi. "Babban jami'ar garin nan zaka kai ni," ya furta a taƙaice, ganin yanzu yamma ta yi ba zai rasa 'yan kajin da zai watsa wa hatsi ba. Ya san tabbas zai samu da ƙwalen 'yar shila har ma sai ya zaɓa. Gefe guda suka samu yayin da suka ajiye motar tasu, inda yake ƙare wa 'yan matan da suka fito daga lectures kallo ɗaya bayan ɗaya domin zaɓo kalarsu 'yar hannu kenan. Kallon direban shi ya yi cikin ba da umarni, "Ka tafi kawai, zan mai da kaina," ya furta lokacin da ya hango wata zuƙaƙƙiyar budurwa a tsaye a gefen titi, da alama abin hawa za ta tsaida. Hakan ya nuna mishi ita ɗin za ta iya kasancewa kalar tasu. Amsan makullin motar ya yi tare da komawa mazaunin direba sosai. Ya matsa gare ta, sai faman shan ƙamshi take, jikinta sanye da ɗamammiyar doguwar atamfa da aka gama ya galgala ta da sunan ɗinkin zamani. Rabin ƙirjinta kuwa duk suna waje. Kwankwason nan tamkar za ka kira shi ya amsa maka saboda yadda ɗinkin ya kama ta sosai. "Hop in, let me give you a ride," ya furta yana ƙare mata kallo. Kamar yadda ya zata, shiga gefen shi ta yi babu ko musu. Hakan ya nuna mishi ita ɗin 'yar hannu ce sosai, kuma kuɗi za su yi matuƙar amfani a kanta sosai. Cilla motar ya yi saman titi sosai, hakan ya ba shi daman ɗora hannunsa guda ɗaya a kan cinyarta. "Wow, your skin is so soft. Ina fatan ba za ki min rowarsa ba," ya furta yayin da ya saki murmushi sosai fiye da wanda take yi tun sanda ta shiga motar shi. A ranta kuwa tana gode masa'arta na yau, hakika ta yi babban kamu. "Ko zan yi rowa, ba zan maka ba," ta furta cikin iyayi. Kai tsaye haɗaɗɗen hotel ya nufa da ita, da alamar ya daɗe da kamawa ma. Babu musu ta hau bin shi. Suna shiga haɗaɗɗen ɗakin hotel ɗin ya ce mata, "Ki je ki wanka kafin mu ƙura ƙarshen zancen namu ko?" Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin shiga toilet ɗin da ke ɗakin, sai faman karairaya take, hakan ya sa ya yi hanzarin katse ta. "Ba za ki cire kayan a gabana ba? Ai gara in ga darajar abin da zan biya ko?" Ya furta ba tare da jin kunya ba. Duk da ta ɗan ji wani iri, amma hakan bai hana ta tuɓewa a gabansa ba. Shiga bayinta ke da wuya, ya ɗauki pant ɗinta tunda amfaninta kenan. Ajiye mata makudan rafar 'yar dubu-dubu ya yi a kan gado, yayin da ya hanzarin barin hotel room ɗin saboda bai da lokacin da zai tsaya ɓatawa. Ashe abin da ya kai shi kenan. Sai da ya yi wa 'yan mata aƙalla kala uku hakan a cikin ɗan ƙaramin lokacin nan. Ganin dare ya fara yi ya sa shi yanke shawaran komawa gida domin sake wani sabon wankan kafin ƙarfe 10n dare ya yi zai je night club inda zai ƙara samun wasu pants ɗin. Tuƙi yake hankalinsa a kwance yayin da sanyayyen waƙan nan mai taken Noe ke faman tashi a motar tasa. Tunawa yayi yana da 'yar ƙaramar siyayyar da yake so ya yi, hakan ya sa ya tsaya a wani supermarket. Faka haɗaɗɗiyar motarsa ya yi a daidai lokacin Ya ga wata mashin ta tsaya a gefensa, wanda haɗaɗɗiyar matashiyar budurwa Raihana take kai. Matashin saurayi ne a tare da ita mai suna Abbas. Ya kasance wanda shine aka samu su ranar aurensu, bikinsu saura wata 2. A daidai lokacin ya kawo ta ne su ƙarasa siyayyan sauran kayan lefensu. Doguwar farar matashiya, kyakkyawar budurwa, sanye da haɗaɗɗiyar abaya, kanta zagaye da ƙaramin mayafin kayan nata. Ƙafarta na ɗauke da wani flat shoe mai sauƙin kuɗi. Kyakkyawa ce sosai, kuma 'yar kalan masu kuɗi, duk da kasancewarta a gidan da babu. Amma kallo ɗaya za ka yi mata, ka san ba mata auren yaro ba ce. A jere suke tafiya ita da Abbas cikin nishaɗi yayin da suke ƙananan hiransu shi da ita irin ta masoya. Carab idanunsa suka gauraya a cikin nata, tamkar wanda aka ɗauke ma wuta, haka ya ji bugun ƙirjinsa na ƙara tsananta. Maitan kallo da ta ji ana binta da shi, shi ya yi sanadiyyar juyawarta. Aiko nan da nan tsakiyar ƙirjinta ya hau bugun lugudan bala'i, yayin da ƙwayar idanunta suka yi arba da haɗaɗɗen matashin saurayi, wanda Bahaushe ke ma laƙabi da yaro da kuɗi. Shirin da ta yi ne ya sa Abbas hanzarin kallo abin da ya ɗauke mata hankali. Ganin abin da take kallo ya sa shi furta, "Matar, ki rabu da shi, irin mazan da matuƙar suka yi ido biyu da mace ne ba sa iya ɗauke idanuwansu. Irin su ke bin duk wani abu da ke yawo a zani," ya furta cikin tsananin kishin wife to be ɗinsa. Ban ga laifinsa ba. Raihana kuwa a ƙasan ranta take furta, "Kai, kana da kyau sosai, sai dai ka makara. Ga mijina nan to be." Kai tsaye wajen cashier ta ga ya nufa, ta dai ga yana miƙa mishi wani abu kamar ƙaramin kati. Da sauri ta ɗauke idanunta a kansa ganin Abbas ya fara hura hanci. Ban ga laifinsa ba, I will repeat that. Mu je mu ƙarasa siyayyarmu yau, wajen na ga akwai manyan mayu, yana nufin manyan masu kuɗi. Kada su lashe mishi amaryarsa da ido. Siyayya suka hau ƙarasawa, sai dai kuma lokacin da suka zo ɓangaren underwears, cike da kunya ta kalle shi. "Don Allah ka bar ni a nan in zaɓi abin da nake so ni kaɗai." "Oh, kunya ta kike ji?" Ya furta cikin dariya sosai ya gano nufinta. "Ni ne fa mijinki, menene abin jin kunya? Haba amaryas," ya faɗi cikin tsokana. "Don Allah yaya Abbas mana, if not wallahi sai dai mu koma gida a haka." Ta ƙarasa maganar tana ɗan taɓe bakinta cikin zallar shagwaɓa. "Yi haƙuri amaryata, ai ba kya laifi ko da kin murɗa wuyan ango ne, bari ni ma in je in duba wasu kayan nawa. Kin san ni ma dole in yi 'yar siyayyar angwanci ko?" Ya ƙarasa maganar haɗe da bata waje domin ta samu su gama abin da ya kawo su. A natse take duba kayan sosai cikin natsuwa. Sautin Turanci mai daɗi ta ji ya doki kunnenta. "Hello pretty," kyakkyawan saurayi wanda ta yi ma laƙabi da sunan yaro da kuɗi ya furta, yayin da ya kasa ɗauke ƙwayar idanunsa a tsakiyar nata. Cikin natsuwa da takunsa na girma, tuni ƙamshin turarensa ya lulluɓe wajen. Hakan ne ya sa bugun zuciyarta ya ƙara tsananta. Sosai guy ɗin ya gama tafiya da ita da kwarjininsa da komai. "You look so pretty," ya furta daidai lokacin da ya cin mata. "They said I shouldn't chase you because I am a king. But what is a king without a queen? My name is Abubakar. It seems Allah subhanahu wa ta'ala is answering my prayers with you. Let's be friends." Ya ƙarasa maganansa tare da wani murmushi a fuskansa. To, Abubakar ya haɗu da Raihana. A nan muka zo ƙarshen wannan episode ɗin. Me zai faru tsakanin Abubakar da Raihana?
To jama'a, ni ce taku har ila yau Asma Gambo nake ce muku sai wani lokacin. A huta lafiya.